Fa da zafi zafin ta yanzu yanzu nan Donald Trump ya ƙara bawa shugaban ƙasar Iran martani, a inda ya ce har yanzu yana kan bakansa, shi fa ba so yake su daina kai hari ba, so yake shi masa saranda baki ɗaya. Ya ƙara cewa fa so yake su zo su yi masa saranda ya tabbatar ya ci nasara a kansu. Yanzu yanzu ne saki bidiyo a Oval Office yake cewa har yanzu bai gama yanke shawarar matakin da zai ɗauka a gaba ba. Cikin furucin nashi yake cewa bai san me yasa shugaban ƙasar Faransa, wato Emmanuel Macron, yake cewa fa so yake a tsagaita wuta ba. Yace shi so yake ƙasar Iran su zo su masa saranda, kuma baya buƙatar su riƙe wani makaman nukiliya a ƙasar su. Ƙarshe ƙara da cewa fa shi har yanzu bai yanke shawara akan cewa ko dai ɗauki makaman nukiliya ya amfani da shi a ƙasar Iran ba, ko kuma bai san matakin da zai ɗauka a gaba, amma dai zai ɗauki mataki. Idan ba kuma manta ba, jiya Trump ya ikiran da cewa fa ya san inda shugaban ƙasar Iran yake a ɓoye, kuma sun ƙwace sararin samaniyar ƙasar Iran, kuma sannan suna buƙatar ƙasar Iran da zo su yi musu surrender. A yayin da ɗazu shi kuma shugaban ƙasar Iran ya fito ya bashi martani, a yayin da yake cewa ba a musu barazana fa su 'yan Iran, kuma sannan ya kai tamfurcin da shugaban ƙasar Iran ya yi. Shine fa Donald Trump ya fito yake cewa fa har yanzu bai yanke shawarar matakin da zai ɗauka akan Iran ba. Har yanzu wasu suna ganin da cewa fa ba zai taɓa yi wa Iran barazana ba. Wasu kuma suna ganin da cewa fa Iran ba ta taɓa haɗa kanta da ƙasar Amerika ba, domin ƙasar Amerika ta fita kayan makaman yaƙi. Amma dai kamar da aka saba, kada ku nisa, zan kawo muku sahihai da kuma ingantattun labarai. Ku tsaya kusa da wayarku. Allah sa mu dace.